Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 16. Da suna makaranta kuma su Barde na jan shi su je inda ake wasan bal. To tun da can ma bal ɗin bata dame shi ba. Yanzu kuma da babu wanda zai ja shi su je kallo sai ya huta a ransa. Da ya je kallon wata bal ma ai gara ya bacci. Sai da ya ƙara yin wanka ya sake kaya tukunna ya fita daga gidan da list ɗin da Maryama ta bashi. Bayan ta zo ta ƙwanƙwasa masa ɗaki ta tambaye shi ko yana da biro da takarda, ya ɗauka ya bata. Yana tuƙin kuma je yana son ya warware takardar da ta linke gida biyu ya duba. Rubutun ta yi masa kyau a ido. Ya sake linkewa ya ci gaba da tuƙinsa, yana tunanin abin da za ta yi da tattasan da ya ga ta rubuta. Da a iya tunaninsa ya kasa hango gurbin tattasai a cikin abinci, ko dan babu wanda ya taɓa yin girki a gaban shi? Idan ma zai ci, sai dai ya gani a girke. Tunda tafiya da za su zuwa Siriya ta tabbata, yake jin shi cikin nishaɗi mara misaltuwa. Sati 2 za su yi, amma ya san sati 2 ne da za su iya buɗe masa ƙofofin wasu satuttukan a ƙasashen da ake fama da hargitsi irin na Siriya. Sannan kuma mataki ne na farko da zai taka akan turba da yake buri. Sai gashi su Barde kuma sun ƙara masa wannan nishaɗin ta hanyar dira a garin Kano shi da Tupac. Dama surprising ɗinka muka ce za mu yi, cewar Barde. Aiko sun bashi mamakin, dan ya kasa rufe bakinsa. Da yake lokacin da suka shiga Kanan da yamma ne, sanda ya ƙarasa wajensu ma ana kiran sallah magariba. Don haka da suka yi sallah sai suka wuce gidan Lalaye suka baje kolinsu a can. Wajen ƙarfe 8 Tupac ya ce wa Haris, tashi fa za ka yi ka wuce gida, ka bar 'yan mutane ita kaɗai. Su duka suka kwashe da dariya, Lalaye na zagin shi. Kaman ba ku san ba a cin mutuncin aure a gabana ba ko? Shi ko kishiyar mahaifiyar shi da ta ba su wahala baya fatan a ce ga ranar da mahaifinsa zai mata wani abu na rashin jin daɗi. Kawai yana da wani rauni ne akan mata. Kuma a yanzu a cikin su huɗun shi ne baya bin mata. Zai sha komai, amma wannan harka ba ta taɓa burge shi ba. Su Haris ɗin ma idan za su ji maganarsa da sun daina. Ko yau akwai matan da Lalaya ya kira musu shi da Barde. Ɗaya daga cikinsu da ta tunkari Haris, shi ya mata wani irin kallo da ya sa ta natsu waje ɗaya. Kuma da suka fito zai raka Haris ɗin, sai da ya ce masa ka yi haƙuri da matarka ta gida. Idan ta yi maka kaɗan, ka ƙara. Ka cike huɗun tunda kana da halin riƙe su. Amma ka yi haƙuri da biye-biyen nan ganja, ba shi da wani amfani. Murmushi Haris ya yi. Wai wa'azi za ka yi min Pak? Ya girgiza masa kai. Ni ba malami ba, ya zan maka wa'azi? Gaskiya na faɗa maka, in ka ga damar ɗauka kenan. Haris ɗin ya gajeriyar dariya kawai, suka yi sallama tunda sun ce masa washe gari za su je su gaisa da amarya, kuma ya amsa musu. Ba za ka ce Haris mutum ba ne da baya magana, in ka kalle shi sai kai zaton zai yi muskilanci. Yana da wahalar sabo, sannan ba shi da saurin sakewa da mutane, amma yana magana, yana hira sosai, sannan abubuwan da suke ɓoye wa juna shi da abokansa ba masu yawa ba ne. Tunda su duka sun san a shekarun baya ba shi da wata kyakkyawar fahimta da Alhaji Mustapha, sai dai banda Tupac ɗin, babu wanda ya san yana tare da IC. Ba abu ba ne na sauri Park, ina son ta, tana so na. Ba na jin son zai je ko ina. So za mu ba a hankali ne, tunda duk muna da inda muke da burin kaiwa kafin mu yi tunanin wani aure. Kuma yana da yaƙinin Tupac ɗin ba zai taɓa zancen da wani ba. Shi mutum ne mai matuƙar sirri. Shi yasa Haris zai iya cewa abotar da take tsakaninsa ta fi ta sauran, saboda yana iya magana da yake kasa da Sabarde da Tupac. Ya faɗa masa Alhaji Mustapha ya karɓa masa auren Maryama, kafin ya ce wani abu ya ɗora da bana son yin magana. Ya ɗaura auren, na karɓa, iya abin da na sani kenan. Sai Tupac ya sauya akalar hirar tasa a ranar da ya gaya masa ɗin, kuma bai sake tayar masa da zancen ba. Ya san in ba shi da kansa ya same shi ba, haka za su ci gaba kamar bai faɗa masa ba. Tunanin shi da zai gaya Maryama cewa abokansa za su zo su gaisa da ita. Tunanin da ya dinga yi kenan da yake tuƙi, har ya ƙarasa gida. Ya same ta zaune a falo tana kallon wani Indiya da yake DSTV ya sa aka sa mata. Duk sanda zai ga tana kallo Indiya ne, idan ma ta taɓa canzawa zuwa wata tasha to shi dai bai gani ba. Na gode sosai sosai, na ga DSTV aka saka min, zan ci gaba da kallon films ɗina. Haka ta ce masa rana haƙwaranta a waje, dan zai rantse har turamanta sai da suka bayyana. Kuma yanzu da ya shigo gidan, in dai za ta gan shi sai ta ce masa sannu da zuwa, ko ta gaishe da shi. Jiya ma da ya dawo da daddare, Da ta gaishe shi kafin ya amsa ta ɗora da farfesun nama ne. Na haɗa da shayi, ya yi daɗi, shine na rage maka, tunda na ga kai ma kayi min kirki. Har da biredi na ajiye maka. Amma na kusa cinye biredin fa, saura guda uku. Kana ci da shi ko in cinye kayana? Ya girgiza mata kai. Shi kuma me zai yi da biredi yanka uku? Ta so ma ta bashi dariya. Na ƙoshi duka, ki dai bani shayin. Ta miƙe da saurinta. In sa maka madara sosai? Ya ɗaga mata kai. Ki sa komai sosai, banda siga, shi kaɗan. Hata kusan ƙofar kicin ɗin ta jiyo. Da yawa shayin? Kai ya sake ɗaga mata. Ta haɗo masa, kuma bai san da me da me ta sa ba, yana ta ƙamshin da ya wuce a ce na madara da milo ne kawai. Ya yi masa daɗi sosai, sai gashi kofin da ta kusan cikawa yake tunanin ina zai kai shi, sai gashi ya shanye duka. Yau ma ya ce mata a bani shayi irin na jiya. Da ta tashi ta shiga kicin ɗin, sai ta haɗa masa hada cincin ɗin kayan gararta a wani ɗan ƙaramin bol. Ta tsaya ta ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ta ɗauka zai ce baya cin cincin ɗin. Sai ya karɓa duka ya ce mata na gode. Ya mai da ƙofa ya rufe. Za ta so ta shiga ɗakinsa ta ga yadda yake duka. Ba wai iya inda idanuwanta suka hango mata jiya da yau ba. Wannan laptops ɗin nashi da wasu abubuwa da ta gani baje akan gadon ɗakin take so ta ga menene, ta kuma tambaye shi duk abin da bata gane ba. Amma za ta ce masa ya bar mata makullin ta share masa ɗakin wata rana. Sai ta ƙara yi masa kirki tukunna don kar ya yi zaton wani abu. Ba ƙaramin daɗin DSTV nan ta ji ba, kuma ta san Haris ɗin ne faɗa mai gadi da an ɗauke wuta ya kunna janareto. Saboda haka kallo sai ta gaji. Babu mai ce mata ta tashi, babu zuwa makarantar boko balle ta Islamiyya. Abincinta in ta dafa sau ɗaya har dare, ta rage kaɗaicin nan. In suka yi waya da kai da ta dinga bata labarin wani fim da ta gani kenan. Da dai ta ce mata ke ba za ki yi girki ba kika zauna kallo ko? Sai ya dawo ki gama abinci ba. Shi ne ta amsa ta da abinci na nake yi ni kaɗai fa. Da na ce in dafa indomi da shi ran nan, haka ya ce baya cin jagwalgwalo. Kai da ta ce mata in dai kin dafa ki masa tayi, ko ba zai ci ba. Ki masa tayi Maryama. Wata rana sai ki ga ya ce ki zuba masa. Haka ne zai gane ba jagwalgwalo ba ne. Kin ga babu daɗi a ce mutum ya cefa ne kuma ba za a girka da shi ba. Cikin kare kai Maryama take faɗin ni fa ban hana shi ba a da, shi ne ya ce ba zai ci ba dama. Kuma shawarar Kairin ta ɗauka take yi masa tayi. Sai gashi ta ji daɗi da ya karɓi shayin jiya. Yau ma ya nema da kansa. Ya kuma karɓi cincin ɗin bai gwasale ta ba. Ta koma ta kwanta akan dogo kujera tana ci gaba da kallonta. Haris kuma shayin ya sha, ya ɗauki cincin ɗin ɗaya ya gutsira. Sai ya masa daɗi. Dora nan shine abu na farko mai kama da abinci da ya saka a cikinsa. Ko da su Bardi suka tsaya sayayya abubuwan da za su ci ɗazu, ba a siya da shi ba, tunda sun san hali. Kuma duk tarin lemukan nan ruwa ya sa hannu ya ɗauka ya buɗe ya sha rabi. Yana gama shanye shayin ya ji gajiya ta saukar masa, jikinsa duk ya mutu. Ai sai ta faɗo masa a rai. Ya jikinka ba zai mutu ba in ka ci abinci bayan ka wuni da yunwa. Yadda ciwo baya kama kama abin mamaki ne. Dariya ya a wancan lokacin. Yanzu kuma ya murmushi yana jin kewarta kamar a ce tana gabansa. Ganin tunanin zai masa yawa ya sa ya miƙe yana fitowa da kofin da ɗan bol ɗin zuwa kicin. Ya riga ya saba in yi amfani da kofi haka sai ya wanke yake ajewa. Yanzu ma abin da yake nan, tukunna ya fito falon ya same ta kwance tana kallo. In ƙaro maka shayin ne? Ta tambaya da ta ga ya tsaya a jikin kujerar da take kwance a kai ta baya. Ya ishe ni, na gode. Ta jinjina kai. Abokaina za su zo ku gaisa gobe. Ita ta ƙarasa masa da idan Allah ya kai mu. Dan tana jin wani iri duk lokacin da za ta ji wani ya ce an jima zan yi kaza, gobe zan yi kaza, ba tare da ya haɗa da idan Allah ya bashi iko ko ma ya nuna masa lokacin ba. Sai da dinga jin kamar ya aikata babban sabo, kamar rashin faɗan zai sa ya ƙi ganin goben. Abin da zai yi ɗin ya ƙi yiwuwa ko da ya ga goben ma, tunda ai komai na Allah ne. Me za a dafa musu? Su nawa ne? Haris ya ɗan tattare gidansa duka biyun yana tunanin abinci kuma? Za ku gaisa ne kawai. Ta tashi zaune tana kallonsa. A'a fa, ana yin girki. Ko Adda Maimunatu ma lokacin da aka yi bikinta sanda abokan mijinta za su zo, mu ne muka je muka taya ta aiki ta dafa masa abinci. Ya girgiza mata kai. Ba abin da za a dafa. Za su sha ruwa da lemo su tafi idan kun gaisa. Ita ma abin bai zauna mata ba, don yana ganin gaddama da take so ta yi masa. Maryam, ya kira ta da wani yanayi da ya sa kalamanta ɓacewa. Ba abin da za a dafa. Ke ina za ki iya wani girki? Ki ba su ruwa da lemo. Akwai cincin ɗin da kika bani ɗazu? Ta ɗaga masa kai. To ki ba su da shi.
Shikenan, ya isa. Kafin ta ce wani abu kuma ya wuce ya koma ɗakinsa. Amma dai ta san ana yin girki. Haka ma ake cewa za a je gidan amarya a ci taliya amarya. Sai ita zai ce ba za ta dafa komai ba? Ta kuwa yi wa Kairi text tana faɗa mata. Sai ki haɗa masa hada dubulan da su alkaki, ki ba su lemon da ruwa kamar yadda ya ce. Idan ba su ci ba ma, in za su tafi ki masa magana sai a zuba musu a ledoji su tafi da shi. In kina da kaza ki yi feferin irin yadda Abba yake so ɗin nan, wanda Hajja ta koya mana, sai kawai ki haɗa musu da shi. Sai lokacin ta ji ta ɗan samu nutsuwa, kamar ta je ta ƙwanƙwasa masa ɗaki ta tambaye shi su nawa ne. Sai kawai ta ƙyale shi. Jin idanuwanta sun fara yaji ya sa ta haƙura da kallon, ta kashe komai ta je ta kwanta. Washe gari kuwa tun wajen ƙarfe 9 ta ƙara share ko'ina, ta ɗauko gawayinta ta kunna, ta saka turaren wutarta a ko'ina na gida. Ta ma manta da shi, amma da yake mai kyau ne, tun wanda aka turara a gidan, kana jin alamar ƙamshin nashi har lokacin. Sai ta ji ko'ina ya mata daɗi. Da yake bata zauna kallo ba, kuma farar shinkafa ta dafa wadda za ta ci. Zuwa azahar ta gama komai, ta yi wanke-wanke. Kaji biyu ne ta yi amfani da su, ta zuba abincinta ta ci ta ƙoshi. Ta riga ta yi wanka, kuma ruwa dai ba wani shiri take da shi ba. In ba tsananin zafi ake ba, ko ta kwaso gajiya da take ji har ƙasusuwanta. Wanka biyu dai ta ga Sakairi na wannan fi'ilin yadda take kiran shi. Ita ko novel take karantawa, daga an ce wai matar ta yi wanka kafin miji ya fita aiki ta cancaɗa kwalliya, sai kawai ta sheƙe da dariya, don bata hango kanta a wannan lamarin ba. To da me za ta ji? Tsakanin share-sharen gida da aka ce ta yi da girki kala biyar duk kafin miji ya fita, sannan kafin ya dawo ta sake wasu girke-girken. Wani wankan da wata kwalliyar. Kenan ba za ta yi baccin rana ba? Ba za ta yi komai da rayuwarta ba? Yaushe za ta yi kallo duk ta gama barbaɗewa tsakanin kicin da banɗaki? Inda ma ta ga ina aka zuba mata abayoyinta da ita za ta saka. Sai kawai ta samu riga da siket na les mara nauyi ta sa. Har ta fito da mayafi sai ta fasa, ta ɗauko hijabi ta ajiye a hannun kujera. Kafin ma a yi la'asar ta cire ɗan kwalin da ta kima don ya ishe ta. Tana yin sallah kuma sai ta ɗaura shi simple, ta ajiye hijabin tana sauraron ta ina su Haris za su bullo. Da zai fita ya ce mata da yamma za su zo. Ta ɗauka da an yi la'asar za ta gansu. Amma ba su shigo gidan ba sai wajen 5 da wani abu. Haka suka gaisa a mutunce suna yi mata Allah ya sanya alkhairi. Sai ta ji kunya ta kama ta, ta kasa ɗaga kanta, ta miƙe kawai ta yi hanyar kicin. Shege, ashe ‘yar jinjira ka aura, wannan yarinya ma ta wuce 15? Lalaya ya faɗa yana wata dariya. Kawai wannan magana ta sa wani abu ya tsirga a Haris. Kallo Lalaya ya ƙare wa Maryam kenan? To a kan me? Kafin yi magana Tupac ya riga shi da furta Lalaye. Sai ya ɗaga hannayensa biyu alamar saranda. Na yi shiru Pak kafin ka saka ni a gaba. Sai Haris ɗin ya miƙe yana rufa Maryam baya. Ya same ta tana kiciniya da kwanuka da plates. Ya bi siririn hannayen nata da kallo. Idanuwansa suka dira akan yatsunta da ke da alamar jan lalle har lokacin. Sauran lallanta na biki. Babu a jikin faratanta da suke farare ƙal, kamar ba ta da wadataccen jini. Yatsun nata su ma sirara ne, amma dogaye. Sai suka yi masa kyau. Sai ya ji yana auna laushinsa a idanuwansa. Yadda ba su da tsokar nan, ko in ya riƙe zai ji alamar ƙasusuwanta a jiki. Yadda ta ɗaga wata kula ya ga kamar sun lauye, ya sa shi ƙarasa da sauri ya karɓa. Sai kin karya wannan hannun naki hankalinki zai kwanta. Ya ba ta dariya. Na faɗa maka ina da ƙarfi fa, Allah kuwa. Ka ƙi yarda ne kawai. Ya taɓe bakin shi. Ki tsaya a nan zo in ɗauki sauran. Kuma gudun kar ta sake masa gardama yadda ta yi ran da suka dawo daga siyayya ya sake ce mata ki tsaya a nan. Cikin umarnin da ta tsinci kanta da ɗaga masa kai. Tsayawa ta yi, shi ya zo ya ƙarasa kwashe duk abubuwan da ta haɗa. Ki koma ɗaki abinki tun da kun gaisa. Ta sake ɗaga masa kai. In ba su cinye ba ka juye masa su tafi da shi don Allah. Ga ledoji nan da na fito da su. Ya ɗan kalle ta, da yake an zuba mata irin ledojin nan da za ka iya saka mutum kayan gara, wai ko da za ta ba wani. To tunanin yadda za ta yi da waɗannan bokatan ma take, tunda ita dai ba ƙawaye ne da ita da za su zo ba. Shi ma kuma sai ya kawo abokansa. Amma za ta yi masa magana ta ji ko akwai wanda yake so ya ba, kuma za ta ɗibar wa mai gadi da yawa in yana da iyalai sai ya kai musu. Kaji, ka fa juye musu komai, kaji. Ya ɗaga mata kai kawai, don baya son ta koma falon nan Lalaya ya ƙara ganinta. Sanda dai shi ya koma, duk sun sako ƙasa suna cin dubulan ɗin. Ga kula da ya kinkimo an buɗe. Nama ne yake ta tashin ƙamshi.
Dan shi Barde da yake abin da yake so ne naman yake ci. Wallahi naman nan yayi daɗi sosai. Yake faɗi yana ɗora da anya ba zan yi auren nan ba in dai za a dinga min irin wannan. Ko za ka tambayar min madan in akwai ƙanwata da ba a yi wa miji ba. Suka yi dariya su duka. Lala ya ce ƙanwata fa ka ce, amma Barde tabbas rashin imaninka ya shahara. Irin ku ne kuke shan kunun mara lafiya. Ƙanwar wannan ai ko wanka ba a daina mata ba. Barde ya harare shi. Ina ruwanka, kai ne zaka min hanya ko ganja? Haris ko kai kawai ya girgiza, don maganganun da suke bai tanka musu ba. Da ya ji za su ishe shi ne ma ya zagi. Sun gama ci, Tupac ya ce su tashi ana kiran sallah. Ka kira madam mai mata sallama. Kamar ba zai kira ta ɗin ba, amma ganin Tupac ne ya magana sai ya je ya kwankwasa a Maryam ƙofa, ya ce ta zo za su yi sallama. Da ta fito ta sake ɗauko hijabinta suna ta mata godiya. Komai ya yi daɗi. Ta kalli Haris ganin ko rabin abubuwan ba su ci ba. Barin ka ledoji a juye musu. Ba ta tsaya ya ce wani abu ba ta juya. Sai da ta ƙaro su dubulan ɗin a ledoji tukunna ta fito. Haris ya karɓa ya juye sauran. Ya karɓi wata roba mai kyau da ta bashi ya juye masa nama a ciki. Tana da marfi. Ganja wato so kai kai mana baƙin hali, ashe gara da madan ta fito. Miƙo min naman in riƙe, cewar Barde. Ganja. Maryama ta maimaita a cikin kanta, tana kallon Haris da bai san shi ma ya aka ya kalle ta ba. Kuma wani abu ya gaya masa tunda ta ji sunan nan sai ta yi magana. A karo na farko ya ji cewa za ta bashi dalilin da zai kama wannan siraren yatsun nata ya lankwasa ya ji sautin ƙarar da za su yi. Dan tun ɗazun suke masa yawo a kai. ‘Yan hannun Aisai na cikin nashi, haka zai ta lankwasa yatsun nata yana jin suna ƙara ƙaras ƙaras. Sai ta kai masa duka tukunna. So yake ya ji bambancin wannan sautin. Shi yasa ya fitar kasabar dai da fata ɗaya a ran shi. Tsautsayi ya aiki Maryam ta kira shi da ganja. Gidan bai taɓa mata girma ba duba da irin gidan da ta taso a ciki. Amma duk girman gidansa ba a taɓa raba shi da mutane. Bayan su ‘yan gidan kusan koyaushe cikin baƙi suke, kuma kaso mai yawa na baƙin nan kwana suke. Shi yasa bata san ko tana tsoron zama waje ita kaɗai ba, ko aka san haka. Haris ba wuni yake ba, sai sa'a suke haɗuwa sau ɗaya a rana. Dan ma yanzu ya mai da shi ɗabi'a ya sa ta bashi shayi kullum. Ranar da abokansa suka zo, bayan ya raka sai ya dawo. Washe gari kuma da ya fita da yamma ya shigo gidan. Tana kicin ma, dan tashi tai tana marmarin tuwo, amma ta dinga murgina akan kafet ɗin falonta. Sai bayan ta yi sallar la'asar tukuna ta shiga kicin ɗin. Ta ga hada shinkafar tuwo a cikin kayan gararta. Sannan tana da busasshiyar kuɓewa ma da su kuka da aka zuba mata a wasu containers. Cikin nishaɗi take aikinta, tana kuma karanta Suratul Annaml cikin ƙira'ar Ƙari Bilal Dalbali. Dan yana daga cikin mutanen da take matuƙar son karatunsu, musamman ma shi. Wata MP3 ce da yayanta Ahmad ya bar mata. Haka ta je ta kafa masa naci sai da ya san yadda ya samo mata karatun shi ya saka mata MP3 ɗin nan. Ruwa ta subuce ta faɗa, har hawaye ta yi lokacin saboda takaicin da ta ji. Duk yadda ake faɗa mata irin muryar da take da ita tana karanta Alƙur'ani, ba ta taɓa yadda ba. Sai da Adda Maimuna ta yi rikodin ɗinta ba tare da ta sani ba. Ta wuni tana farin ciki, tana fatan a ce wata rana ta samu damar rikodin ɗin muryarta ta dinga kunna yara suna ji. Kai girma ya ƙwace mata daɗin murya. Tun da ya shigo daga falon ya ji muryarta wani abu ya tsarga masa. In ba ran da ya je masallaci ba, ba zai ce ga ranar ƙarshe da ya kunna karatun Ƙur'ani ya saurara ba, ko kuma shi ya buɗe ya karanta. Da ya matsa kusa da kicin ɗin kuwa zai rantse har yanayin numfashinsa sai da ya ji ya canza. Ƙafafuwansa kamar rawa suke. Yika jikinsa sai tashi take. Anya akwai abin da ya taɓa saurara da ya ji ya ratsa har ruhinsa. Ita kuma Maryama ji ta kamar ana kallonta sai ta jiyo ta gan shi tsaye. Muryarki ta yi kama da kiɗa mai daɗi a cikin kunnuwana. Ya furta da yaren Italiya cikin wata murya mai kamar da yana jin bacci. Ta ji shi duk wata kalma da yadda ya lankwasa harshen shi wajen furtawa. Yare kai ko? Wani yare ne? Kowane irin yare ne ya yi mata daɗi, ko ta ce yadda ya yi shi ya mata daɗi. Me ka ce? Ta sake tambaya. Sai ya gajeren murmushi, shi ma magana ce kawai ya ji ta zubace masa. Amma ta ina zai fassara mata? Ya za a iya gaya mata haka ya ce muryarta ta yi kama da kiɗa mai daɗi cikin kunnuwan shi, ko sauti ne ma, ko waƙa zai ce. Kamar ba kowace kalma ba ce idan aka faɗe ta da wani yaren, za ka iya fassara ta da wani yaren ka ji fassara ta yi daidai da abin da kake nufi. Me kike yi? Ta kankance idanuwanta a kan shi. Ba za ka faɗa min abin da ka ce ba ko? Ya ɗaga mata girarsa. To saboda me?
Ya ƙara gyara tsayuwarsa yana jingina bayan shi da ƙofar kicin ɗin sosai. Ya sa hannun shi a aljihu ya zaro wasu kuɗi. 'Yan 500-500 ne. Wataƙila dan ba sababbi ba ne shi sa ta gansa masu yawan gaske. Ga kuɗinki. Ta zaro idanuwa. Jiyan su Barde suka saka masa su a account. 100,000 ne cif. Wai su duka uku ne suka harhaɗa a bata. Shi kuma da ya fita yau sai ya tsaya a banki ya ciro su gaba ɗaya.
Wato idan har 'yan shaye-shaye suna da wani amfani guda ɗaya da suke da shi ko, to bai wuce kara da kuma zumunci da junansu ba. Jibiyar da suka haɗe wa amarya kuɗi cif cif. Duk wannan hali da ake ciki, amarya bata san ainihin halin mijinta ba, tana dai ganin shi kawai. To wai abin tambaya a nan shine, Haris ya yi ritaya ne ko kuma dai kura ce ta yi lafiya? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.